Tashin hankalin da ake ciki kenan. Da ita Wasilan maman Abba ɗin tare muka yi secondary school tun daga JS1. Bikin Mufida kwanan ta 2 a gidan nan. Wallahi da ta gaya mun, wallahi sai da na shiga bayi. Yarinya ce mai hankali Hafsa ɗin. Babansu Hafsa ɗin shi ne ya riƙe su Wasilan. Saboda Wasilan babansu ya rasu tun suna ƙanana, shi ya aurar da su. Wai ba ta jin alert ne, sai ta ce bari ta je banki. Tana fitowa a nan fa titin nan fa na signboard ɗin kika wuce daidai gurin anguwan shanu ne ta ce ko anguwan Kanawa. Wallahi kafin su je banki nan, wallahi mama Adnan shikenan yarinyar nan bata ma san ita bata ma farka ba ma sai cikin dare. Gaya miki ana roƙon su kamar yadda kika san ana roƙon yan kidnapping fa. An ce za a ba su kuɗi, suka ce su ba kuɗi suke so ba, su ƙoda suke so. In kika ga yadda jiya ake artaba da mutanen nan da magariba, wallahi sai abin ya baki tsoro. True life, true life maman Adnan, true life. Gaya miki ana roƙon su fa, wai su ba kuɗi suke so ba, su kwantar da hankalinsu. Wanda zai ma Hafsat operation doctor ne, perfect doctor, so zai cire ƙodar ta ne guda ɗaya, kuma ƙodojinta lafiyar su ƙalau, guda ɗaya za a ɗauka. Su kwantar da hankalinsu kuma su yi addu'a, lafiya lau za a yi mata wannan tiyatan, a yi a gama. Iyayenta suna roƙa don Allah don Annabi za a ba su kuɗi, suka ce wallahi su ƙoda kawai suke so, su ba kuɗi ba ne matsalar su. In ma sun cire mata ƙodan ma za su ba ta kuɗi in ta zo gida ta riƙa ta ɗan jinya jikinta, ta ɗan ci abin da ya kamata. Su ba kuɗi ba ne matsalar su, kwantar da hankalinsu. Ana roƙon su, ana haɗa su da Allah, ana haɗa su da Allah. Aka ba Hafsat wayan jiya da safe, aka waya da Hafsat ta ce sun ma mutum biyu kenan operation, mutum biyun ba su tashi ba. Su ba kashewa suke ba, in suka cire koda kawai shikenan, Allah ya ɗaga ka ya ɗaga ka, in bai ɗaga ka ba bai ɗaga ka ba. Kuma wai a nan cikin garin fa, a nan fa cikin garin fa, wai wannan wani irin masifa ce. Kuma ana waya da su musulmai, wani ma har yana kawo hadisi cewa ai ita Hafsa ɗin ƙaddarar ta kenan, ƙaddarar ta kenan, su mata addu'a. Me a ciki? Ba za su yi mata abin da za a cutar da ita ba, abu za su yi mata mai kyau wallahi. Kodar ta kawai za a cire, banda koda yayi alkawarin ba abin da za a ɗauka a jikinta. Ana roƙon su, ana haɗa su da Allah, su ma suna haɗa yan uwan Hafsa da Allah, su bari da Allah. Dan ma sun samu sun yi waya da su, inda sun ga dama ma ba za a yi waya ba sai an cire kodar tukunna. To tun jiya nan da magariba da aka waya da su, an buga waya cikin dare, har yanzu nan muna waya da Anti Wasila. Wallahi mama Adana wayan a kashe, waya a kashe, addu'a ake ta bugawa ko ina ana addu'a. Shi wannan wani irin rayuwa ne haka? Musulmai ne fa suke yin wannan abin fa, har da hadisin su. Wani addini ne a cikin musulunci, wace aya ce ta ce ka kama mutum ka danne shi ka cire wani sassan jikin shi, wai ka ce kuma wai taimakon shi kai? To ita ta ce tana da buƙatar taimako ne? Allah, wannan ƙarshen rayuwa. Ai yanzu ana ta magana in za a hau Napep, in kika ga ba a rubuta irin bakin ruwa, Kano Road, irin signboard da suke sawa a jikin Napep ɗin, gurin da Napep ɗin za shi ba, kika ga Napep ba rubutun komai a jiki, kakka shiga. In kuma kin ga ga mai Napep ga wani namiji a gaba ko namiji a baya ko nan ma kakka shiga. To ya za ka yi? In suka gane hakan ba a shiga, za su ƙara ɓullo da wata sabon hanya. Wallahi sai dai addu'a ce kaɗai za ta taimake mu, addu'a ce kaɗai za ta cece mu, addu'a ce kaɗai. Wallahi masifin da suke faruwa maman Adnan sun wuce tunani. Mata daga zuwa nan su awo ta fito bata dawo gida ba. Tun shekaran jiya ake neman ta, an zo an faɗa wa malam yanzu a Izil ana addu'a, bata dawo gida ba, ba ma a san ina take ba. Kuma ta fito daga Nosiyum din har ta ma yara waya su sa mata ruwan wanka, wayanta ba ta shiga. Mace da tsohon cikinta, kidnapping ne suka ɗauke ta, me ya faru? Ita kuma har yanzu ba a ji feedback ba. Wani irin rayuwa ne wannan? Baccin manzo Allah ya roƙa mana ma. Wallahi fushin wannan abin kaɗai, wallahi ba sai Allah ya ma girgiza ƙasa a ƙasar ba ma gaba ɗaya kowa ya mutu. Wannan bala'in yayi yawa, wallahi yayi yawa. Su ba Hafsan gashi tana kuka fa, iyayenta suna ji tana cewa su yafe mata. Ita ta san cewa ba a ki kwantar da hankalinki Hafsa, aiki mai kyau za a miki, aiki mai kyau. Har suna tambayan ta tana son a sa ta bacci ne ko kuma a mata aikin ido biyu. Sai ka ce wata wadda za a cire mata bebi. Ta ce likitoci ne fa ƙwararru fa, guri ne fa na musamman. Wannan wani irin masifa ce haka? Wallahi maman yarinyan ba ta bacci, yan uwan yarinyan ba sa rintsawa, ba mai rintsawa a familin nan. Wallahi yayin yarinyar ita ce ta min wannan voice ɗin da ke gaya min, ni ban ma san abin da yake faruwa ba. Ta ce min da Allah mu sa a masallaci in tutturawa mutane a sa su cikin addu'a. Wannan wani irin masifa ce haka a rayuwa? Allah ya taƙaita mana kawai, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'in, ƙarshen duniyar nan. Abin yayi yawa wallahi.